الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبي الهدى والرحمة، محمد بن عبد الله العليم أمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai rahama, mai jin ƙai, mamallakin ranar sakamako. Godiya ta tabbata gare shi da falalarsa masu shiriwa suka shirya, da adalcinsa ɓatattu suka ɓata. Godiya ta tabbata ga wannan ubangijin da ba a tambayansa akan me ya aikata, shine zai tambayi mutane dan me aka kaza, kuma ba abin diddigi akan aikin Allah. Ya shiryar da mu izuwa ga musulunci, shi ya karantar da mu hikima, ya koya mana sunna da alƙur'ani, ya sanya mu cikin mafiya alkhairi a cikin wannan al'umma, ya ba mu riga ta taƙawa, mafi alkhairin riga. Muna gode masa godiya mai yawa, mai tsarki, mai albarka, kamar yadda yake so kuma kamar yadda ya yadda. Ina shaidawa babu abin da cancanta, bautawa da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, ba shi da abokin tarayya, shi ɗaya ne tilo, babu wani Ubangiji kuma ba shi ba, ba mu da wani Allah bayan Ubangijinmu, kuma ba wanda ya cancanta a bauta masa da dacewa in ba shi ba. Ya halicci halitta da ikonsa, yake juya al'amuran bayi da hikimarsa. Shi ne wadda duk wata kafaɗa tana ƙasƙanta a gare shi. Duk wani abu mai wahala in ya zo wajen Allah mai sauƙi ne. Da umarnin Allah girgije yake gudana. Tsarki ya tabbata gare shi, alwahabu, almaliku, alqawi, mai bayarwa, mai mulki, mai ƙarfi, mai ciyarwa, shi kuma ba a ciyar da shi. Ya yi mana ni'ima da yawa ba za mu iya faɗa ba wallahi. Ya shiryar da mu, ya ciyar da mu, ya shayar da mu, ya ba mu lafiya, kuma ya jarrabe mu da jarrabawa mai kyau. Duk abin da Allah ya jarrabe mu mai kyau ne, mun gode masa. Ina shaidawa annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, sallallahu alaihi wa sallam. Ni'ima ce Allah ya ba mu kyauta, rahama ce Allah ya sako mana ita. Tsira da amincin Allah ya tabbata ga annabi, Allah ya ƙara manzon Allah daraja da ɗaukaka, sallallahu alaihi wa sallam. Ya ku ƴan uwana, lalle saƙon Allah ga bayin Allah da suke rayuwa a wannan bayan ƙasa, da kuma addininsa da ya zaɓarwa bayinsa su bauta masa da shi, wannan saƙuƙuka da Ubangiji ya bayar da wannan addini da Allah ya bamu, wallahi babu ni'imar da ta wuce wannan. Lokacin da ka wayi gari ka tarar da kanka musulmi, to ka gode wa Allah, dan ba kuɗi ake biya a zama musulmi ba. Wani yana can bai yi komai ba, amma ya tashi ya tarar da kansa arne ne, bai yi salatin annabi, bai san musulunci ba, haka kuma zai mutu ya shiga wuta. So kai wa Allah godiya akan wannan ni'imar. Babu baiwa da ta wuce wannan. Kuma Allah ya yi wa ɗan adam zaɓi na tsarin rayuwar da zai rayu. Ya ce masa ga hanya da za ta kai shi ya isa ga aljanna, bai ɓoye komai ba wallahi, a fili aka ce in kun yi kaza za ku shiga aljanna. Kai, wannan ni'ima ce cikakkiya, falala ne mabayyaniya. Ya ku yan uwana, bayan wannan ni'ima da Ubangiji ya mana, kada ku manta a gabanmu da bayanmu akwai abubuwa da suka yi ta faruwa a baya da wanda suke ƙoƙarin su faru a gaba a wannan gari namu ko a wannan ƙasa tamu Najeriya mai albarka. Amma wallahi wasu ne a cikinmu suke zama su hana idansu bacci, suke shirya tsiyatakun da ɓarnar da ta'adin. Ina so in tunatar da ku, ku tuna illar Rashin zaman lafiya a baya, da ku da kuke nan da wanda suke ji na a nesa, ku tuno baya, ku tuna ɓarin rayukan da aka yi ta yi a baya, da hasarar dukiyoyi da aka yi ta yi a baya, da rashin kwanciyar hankali da jini da ya ta hawa na mutane saboda ƙasa ba lafiya. Nan da nan sai gagare ka zuwa. Ku tuna wannan. Ku tuna kuma yanzu abin da ake so a jefa mu a kai, musamman akan wannan harkar zaɓen. Ku nutsu, kada mu bari wasu su zo su mai da mu wawaye, suna daga can suna murɗa remote ɗin ya za su yi da ƙasarmu, su ɗauki kwangilar wanda za su ɗauka don su tayar mana da hankali, a biya 'ya'yanmu kuɗi su kashe mu, a biya su kuɗi su firgita mu, a biya su kuɗi su ƙona mana kasuwanni da gidajenmu. Daga baya kuma a ɗaga a tafi a bar su ba a yi musu komai ba. Musamman samari matasa, ku nutsu. An samu zubar da jini, an samu tsoratar da mutane, an samu sace-sace. To duka waɗannan abubuwa na rashin kwanciyar hankali, wallahi akwai waɗanda suna da riba in an yi. Idan an ƙona taya a gari, aka yi hayaniya, aka yi ihu, akwai wanda yana gida yana jin daɗi, saboda dole akwai abin da zai samu. Sannan wata buƙatarsa da ya shirya ya ci nasara a kanta. Allah ya sauwaƙe maka, kana zaune a gida wani kurin yana shirya wani abu, kai kuma kai ne mai ɗabbaƙawa. Amma duka abin da zai je ya faru, kai zai cutar. Ina tunatar da kaina da ku ‘yan uwana akan babban ni'ima da Allah ya mana, ita ce ni'imar zaman lafiya. Wannan ni'imar ita ce duk wata daula da ka sani a duniya, ko Amerika tana son zaman lafiya da Ingila da take da gadarar ƙarfin soja da makami, wallahi suna son zaman lafiya. Babu abin da suke mai da hankali a kansa, suke sa ido a kansa irin zaman lafiya. Shi yasa duk wanda zai je Amerika zai sha interview kafin a bar shi shiga ƙasar ba, saboda su suna tsare ƙasarsu. Ni ne ni da kai, wasu ma a jakuna da raƙuma ake shigowa ƙasar, saboda ba mu da tsari. Duk ƙasar da ka san ta cika ƙasa mai ta san mutuncin kanta, tana mai da hankali akan security ɗinta. Kuna gani a ƙasar nan ana mana ta'addanci, sai a nuna hoton waɗanda suke 'yan ta'addanci ma ba 'yan Najeriya ba ne, saboda an rena mu. An yi kwangilarsu, an turo su. Kaga mutum fari ne ko kaga wani yare ne daban ya shigo Najeriya yana kashe mutane kuma yana Allahu Akbar. Kowa ya gani, kuna da shi a cikin wayoyinku. Wa ya kawo su? Dama suka samu. Saboda wasu daga cikinku suna kwangila akan wannan, suna samun kuɗi don su tsoratar da mutane, su kashe mutane. Har yanzu ba a daina kashe mutane ba a ƙasar nan. Yau gobe jibi ɗin nan duka ga mutanen Zamfara suna gani. Har yanzu ba a gama sace mutane ba, har yanzu ba a gama zubar da jinin mutane ba, har yanzu ana yi. Yanda ka san aljanu ne suke wannan abu. Wallahi tallahi akwai masu ɗaukar nauyinsu. Abin da nake jaddadawa, mu daina bari ana amfani da mu muna ta'addanci. Wannan zaman lafiya wallahi da shi ne duk wata ƙasa da kaga tana da sojoji, don ta samu zaman lafiya ta samu soja da ɗan sanda. Shi yasa ake ba su bindiga su riƙe, saboda mujirmi maɓarnaci in yayi ɓarna su hana shi ɓarna. Da shi aka yi soja, da shi aka yi ɗan sanda, da shi aka yi jami'an tsaro, da shi aka yi SSS, da shi aka yi kaza don a zauna lafiya. Kuma duk inda kaga ake faɗa ake yaƙi, to wannan zaman lafiyar ne ya kauce. To kada ka bari ka gayyato wa kanka ƙaramin rikici daga baya ya zama babba. Daga ƙone-ƙone da ake yi, da kashe-kashe da ake yi, da wallahi mu sai mun yi kaza, daga nan ake samun yaƙi. Ɗan abu kaɗan, faɗa faɗa akan iyakar gona sai ya mai da faɗa a gari. Faɗa akan jam'iyya sai ya mai da abun faɗan addini. Faɗa akan ɗan jam'iyya kaza bai ci ba sai na yi faɗa, sai na yaƙi, sai ya mai da ƙasar duk ta hargitse ta yaƙi. Dama akwai waɗanda suna da wuta da fetur a hannunsu, jira suke kawai su bunka ta kawai. Allah ya sani mun gaya muku gaskiya. Mai tunani ya kamata ya tsaya ya tunani, ya yi karatun ta nutsu. Farkon addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi, annabin Allah, Ya roƙi zaman lafiya, ya gabatar da Allah ya bashi zaman lafiya akan Allah ya bashi abinci, saboda amfani da falalar zaman lafiya da kwanciyar hankali ya fi abincin. Don za ka iya samun abincin in ba ka da zaman lafiya ka gagara cinsa. Kun gane karatun? Za ka iya samun wadata da arziki da kuɗi a hannunka, amma in babu zaman lafiyan kuɗin ba za su ciwu ba, abincin ba zai ciwu ba. So ashe yana da kyau me a mayar da hankali akan samar da zaman lafiya awwal haja. Kuma dinni da ku ba mu da saɓani. Kana da buhunan shinkafa 100 a gidanka, kana da jarin naira biliyan kaza a kasuwarka, amma ana tsare mutane, ana ƙone-ƙone, ana kashe mutane, ana kan mai uwa da wabi, ana bin gida mutane ana kashe su. Ina za ka iya zama ka ci abinci hankalinka ya kwanta? Ina za ka iya zuwa kasuwa? So ba wai baka abinci ko baka kuɗi da walwala a hannunka shine gaya ba, ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Kuma kai ɗin ka yi ƙoƙari ka samar da zaman lafiyan. Arziki ya fi daɗin ciwuwa inda zaman lafiya. Ɓarawo nan ɗan fashi idan ya shiga gidanka ya gigita ka da daddare, nuna ma banɗaki, ya nuna ma bindiga zai kashe ka, wallahi breakfast ba za ka iya yi ba a ranar. Yini za ka yi abinci ba za ka iya ci ba, saboda baka da kwanciyar hankali. Abinci mai daɗi, ‘ya'yan itace, zamantakewa da iyali, zaman auratayya, saka riga mai kyau mai daɗi, waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, zirga-zirga, je ka ofis, je ka kasuwa, je ka kaza, la tustasagu ma'a zihabil amni, ba za ka taɓa samun su ba idan babu zaman lafiya. Inda tsoro a gari, duka wannan abun babu shi, bacci ma ba za ka iya yi ba. Za a zo lokacin da billahi azimu kana tsaya kana gadin kanka ne, iyalinka ma, 'ya'yanka ma, wallahi tallahi ba ta su kake ba. Sau nawa aka samu tashin hankali, mutum zai gudu ya bar ƙananan 'ya'yansa 'yan shekara 6, shekara 7, taransa yake kuran. Duka wannan ina yin shimfiɗa ne ga waɗanda suke ɗaukan makami suke ba wa yara, suke ba wa yara suna sare-sare a gari, suna zubar da jinin mutane tun ma kafin a zo a yi zaɓen. Duk saboda su nake wannan bayanin. Ku sa su su sari mutane, su yanka mutane, su kashe mutane, ma ga yadda za ku yi mulkin ku ji daɗi. Babu dabbanci da rashin hankali da rashin nutsuwa da rashin lissafi irin ka ɗebo mafiya tsada a cikin al'umma ka koya musu ta'addanci, saboda kurin kana neman wata kujera ta shekara 4. Mutane nawa ka sa aka kashe saboda kai kawai, kai kawai bukatarka. Kuma a tunaninka wannan ta'addancin wai shine zai baka dama. La wallah, waɗanda kuke kashewan in suka zuciya su ma suka ɗauki makami za su kare kansu, ba za ku yi labari ba, gidajen kuma ba za ku rayu ba. Wanda ake bi ana kashewa ana sarewan su ma mutane ne, suna da jini a jiki, suna jin zafi. In aka yi ta kashe su yayi yawa, in suka ce za su kare kansu fa, kaga ƙasa ta tashi mai cikin hargitsi, mu yi ta kashe junanmu. Kaga buƙatar maƙiya, abokanan gaba na ciki ko na waje, buƙatar su ta biya. Wallahi ƴan uwana, ina gaya muku amanar Allah akan mumbarin nan. Idan yaran da suke sare-sare suke dabanci a garin nan suna da laifi, in har ana bin su ana kama suna da laifi, wallahi ya kamata a kama waɗanda suke ba su makama. Ina tabbatar muku ba su ake yi, ina tabbatar muku biyan su ake yi, ina tabbatar muku sojojin haya ne, kuɗi ake ba su, buƙatar su ake biyan su, wadda bata kai ta kawo ba. So ya kamata a sa ido akan su waye suke ba su makamin, su ma a ɗau mataki a kansu. Ba an tara mutum an kama kaza, an kama kaza, an kama kaza, duk an ta kakkamawa, yayi kyau a kama, amma wanda suke ɗaukan nauyin su fa su suna da shafaffen gashi ne su, dan me yasa ba za a ɗau mataki a kansu ba? Kuma an san su, malam, a rediyo suke faɗa, a rediyo mutum zai fito ana yadawa ana ji.
Yana taimakon yara su yi ta'addanci saboda biyan bukatarsa. Sai dai in ba za ku yi adalci ba, sai dai in ba za ku gaya wa kanku gaskiya ba. So ku suna cewa zaman lafiya ni'ima ne. Ba za ku ci dukiyarku ba, ba za ku kwana a gidanku ba, ba za ku hau motocinku ji daɗi ba, ba za ku je ofisoshinku na gwamnati ba, ba za ku je kasuwanninku da kamfanoninku ba, ba za ku je, ba za ku je, ba za ku je ba, in dai akwai tsoro a gari da rashin zaman lafiya. Kuma ɗan ƙaramin abu da kuke wasa da shi shine zai zama babba. Ƙaramar wuta in ta tashi ba a kashe ta ba, sai ta ƙona gari. Duk wata wuta da ka sani daga kaɗan take tashi. A gare ku, yana magana ga mutanen Makka. Ku tuna ni'imar Allah a gare ku, da kuna ‘yan kaɗan, masu rauni a bayan ƙasa, kuna jin tsoron kafirai su kame ku ko su kashe ku. Allah ya taimake ku, ya matso da ku kusa, ya ƙarfafe ku, ya ba ku imani. Yanzu dan Allah da ɓarna za ku yi imani kuma ku kafirce wa ni'imar Allah? Allah ya ce yanzu ba mu hore musu harami amini ba. Ana magana ne da duniya, wuri mai aminci, ana kawo muku kayan amfani daga ko'ina, arziki daga gare mu, in ji Allah. Amma da yawa daga cikin mutane ba su da ganewa. Manzo Allah yana cewa, ya ku bayin Allah, duk wanda ya wayi gari yana zaman lafiya a cikin gidansa, lafiya a cikin iyalinsa, yana da lafiya a gangan jikinsa, yana da abincinsa da zai ci, to wannan fa kamar an haɗe masa duniya ne gaba ɗaya. Ma'ana duk abin da zai hana ka zaman lafiya a gidanka, zaman lafiya a gangan jikinka, to wannan abun zai iya wargaza maka duniyarka. Wannan haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Ku bincika ku gani, duk wata ƙasar da kuke ji ana cewa tana cikin jin daɗi, to sun yi ƙoƙari sun kare security ɗinsu ne. Duk ƙasar da ake zubar da jini, ake sare-sare, ake ƙwace, to wannan ƙasar alamar rushewanta ne ya zo wallahi. Kun sani yanzu a garin nan magariba tana yi akwai titunan da ba sa biyuwa. Saboda me? Saboda makaman da aka raba wa yaran nan matasa. A sare ka ko ka bada wayarka ko ka bada kuɗinka. Daman wani gurin idan ka zo cewa za a yi daga hannunka kai tsaranda, kawo wayarka, kuma duk girmanka, duk matsayinka, duk mutuncinka, kana kallo za ka ɗauka ka bayar. In ba ka ba su daɓa maka a ƙirjinka. Akwai wanda bai bayar ba, waya ce kurin aljihunsa ya ɗauka bayar, bai bayar ba. Wallahi malam, wuka suka sa masa a ƙirjinsa, suka dankara masa ita. Duk a nan garin ake yi, a tituna, a lunguna. Amma ina so in tambaye ku, yaron da ya ɗaga makami yake wannan abu, a ina sa makamin ba shi akai? Akwai ɗan siyasar da zai shiga kamfen a wata unguwa, zuwa ya je buhuna na takwabi, buhuna na barandami yayi, yana bin yaran nan yana ba su 2,000 barandami, 1,000 barandami, 3,000 barandami, dubu kaza. Billahi azimu, a fili ya ce ku taho a tafi. Haka ake, kun sani, kowa yana gani. Duka 'yan siyasan nan ba mu ware kowa ba a cikinsu, sai wanda Allah ya kubutar, kar mu yi kuɗin goro. Idan sun zo wucewa, kun sani akwai motocin 'yan daba da motocin makami a bayansu. Mun faɗi wannan, mun maimaita, muna so ne a ɗau mataki a gyara. Kowa ya sani. Hatta yin rigima, in ka isa mu yi kaza. Amma da 'ya'yan wa ake yi? Da 'ya'yanka. Yaran da aka haramta musu je jami'a, aka haramta musu je kasuwa su yi kasuwa, aka haramta musu je su yi sana'a. Ina tabbatar muku, duk yaron da yake dan jami'a ne yana karatu, yana da abin da ya shagaltar da shi, ba za ka gan shi da wannan makami da takobi a hannunsa ba wallahi. Duk yaron da yake da harka a kasuwa, ko yaron wani ne yana zuwa yana tsayawa a kasuwa, ana dan bashi abin kashewa, ba za ka taɓa ganin sa da wannan makami yana sare-sare ba. Da gangan suka hana su aiki, da gangan aka tsananta musu a rayuwa, ba a taimake su ba, don saboda akwai amfanin da za su yi. Abin tausayi kuma da iyayensu da su yaran ba su gane ba. Kuma galibin waɗanda suke ba su makaman nan suna amfani da shi ba 'ya'yansu.
Wallahi ko ƙaninsa ba za ka gani ba. Ƙanin gwamna ko ƙanin ɗan majalisa ko ƙanin ɗan wacece ko ƙanin wani shugaban ƙasa ko ƙanin ko danginsa, wallahi ba za ka gansu ba. ‘Ya'yan talakawa ne ziryan marasa gata, su ne kawai ake sarrafa su yadda aka ga dama, a tura su su ci mutuncin wanda suka ga dama. Kuma duk wanda aka tura aka ce su je su ci mutuncinsa ko su zage shi ko su sare shi ko su kashe shi, wallahi za su yi. Ina 'ya'yanku? In dai neman kujera ne ake yi, ina 'ya'yanku? Me yasa ba mu gansu a bakin ƙofa suna riƙe da takwabi ba da barandami? Malam, wani fa talaucinsa bai kai ma ya ɗauki mota ba, wallahi malam, a daidai sahu ake ɗauka a ba su, sai dai kaga a daidai sahu kawai gaba ɗaya a wajenta kawai makamai ne a ciki a garin nan. Yanzu galiban duk 'ya'yansu suna Dubai, suna America, suna Ingila, suna Saudiya. Na rantse muku da Allah, majoratin 'yan takarar nan iyalansu ba sa ƙasar nan. Matansu ma, ka duba fa, matarsu ma ba za ta zaɓe shi ba, ɗansa na cikinsa ba zai zaɓe shi ba, saboda kar a je a yi musu ta'addanci. Ta'addanci su akan 'ya'yansu da iyalansu wannan abun ƙi ne, amma akan sauran mutane fa, su ma da bizojinsu galiban sun yi biza, in ƙasar ta rikice za su ɗaga, amma sun yadda ta rikice ɗin don su samu biyan buƙatarsu. In dai za a yi rikici ya samu mulki, to shi buƙatarsa ta biya. Wannan shine tunanin da yawa daga cikin wasu daga cikin 'yan siyasa, wanda idan ba mu gaya muku gaskiya ba, mu muku adalci ba. Da zaman lafiya ne ake samun kwanciyar hankali, da zaman lafiya ne ake samun amana, da zaman lafiya ne ake samun tuma'nina, natsuwa, sai da zaman lafiya. Satin can fa da ya wuce, satin can da ya wuce, juma'ar da ta gabata, ana washe garin za a yi zaɓe kafin a ce an ɗaga ɗin nan da daddare, billahi azim, wanda suka gani sun gani a garin nan, motoci ake ta yawo da su da tsofaffin tayoyi ana lodawa, yar kurkura ne, yar akori kura ne, tsofaffin tayoyi ana zagaya saboda an gama setting kone-konen da za a yi. Wannan galibin mutane kowa ya gani. Saboda me? Ina gaya muku, akwai wanda suna zaune sun shirya rigimar nan, ita suke so a yi. Shi yasa nake wa kowa wasiya cikin musulmi a Najeriya, ku yawaita karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, ku yawaita karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ku yawaita karanta Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Amma ina tabbatar muku akwai masu mugun nufi, masu mugun nufi a samu matsala, a samu rashin jituwa da kwanciyar hankali, su kuma buƙatar su ta biya. Allahu alam za ta biya ko ba za ta biya ba. Wajibi ne a kashe dukkan kuɗin da za a kashe, musamman hukuma, wajen samar da nutsuwa da zaman lafiya. Yana da kyau duk wani abin da za a samar da tsaro, a samar da kwanciyar hankali, a yi zaɓen nan lafiya, a gama lafiya. Wannan nauyi ne akan hukuma ta yi, kuma ku taimaka hukumar. Ba wai ana cewa a samar da zaman lafiya a unguwarku kana ga 'yan ta'adda suna shirin za su yi ta'addanci, ba za ka yi musu magana ba, kuma ba za ka yi rahoton ba. Gidanka za a ƙona, gidan abokinka za a ƙona, ɗanka za a kashe, waye ɗinka za a kashe. Mutum nawa aka kashe yanzu a titi a banza? Mutum nawa? Mutum kurin ya zo wucewa da makamai kawai, an samu yaro ko wani ya yi ihu ko wani abu kaza, sai a sauka kawai, takwabi za a zabga masa. Akwai yaron da haka aka masa, kafaɗarsa suka sauke masa gaba ɗaya a take kawai, saboda ya ce ba na yi. Aka bar shi jini yana ta zuba, iyayen suka zo suka ɗauki gawa suka je suna zaman ta'aziyya, an kashe shi an gama. Suna nan da yawa wanda aka kashe, suna nan da yawa, kuma ku bincika ku gani, saboda biyan buƙata da san zuciya. So ya kamata kar ku manta da imani da Allah, ku yadda da Allah mai yi ne. Kun ga wannan kujerun? Kun ga wannan rikicin da ake ta ƙoƙari da menene da waye? Wallahi Allah ya gama zaɓensa. Na rantse muku da Allah, tuntunin Allah ya gama abin da duniya zai faru a cikin duniya kafin ya halicci duniya sama da shekara 500. Duk abin da zai faru, har wannan maganar da nake yi, wallahi Allah ya gama yanke abin da zai faru gaba ɗaya. Lokacin kuke ɓatawa kurin. Wanda Allah ya ba shugabancin Najeriya ya riga ya ba shi, kuma wallahi shi zai yi. Amma ni da kai ba mu san shi ba, gaibu ne.
Wanda zai zama sanatanka a kaza, Allah ya riga ya gama. To dan me zaka je ka zubar da jinin wani? Dan me yasa za a ziga ka sha ƙwaya ka kashe wani akan abin da Allah ya riga ya yanke hukunci a kansa? Mu fa kawai zartarwa za mu yi, a je a yi zaɓe ne, sakamako kuma na Allah ne. Kuma duk abin da wani zai yi, ko me za a yi, ko yanka, ko cin mutane za a yi, ko me, Allah ya riga ya zaɓi waye zai yi. Inda ka san wannan da imani ka yadda, da ka kwantar da hankalin kurin ka je ka aikata sababi, ka je ka jefa ƙuri'arka, ka dawo ka jira mai Allah ya yanke. Kuma wallahi Allah ne mai bayarwa. Qul illahumma malikal mulk tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. A hannunsa ne duk wani abu na mulki da karɓa da bayarwa na Allah ne. Musulmin ƙwarai ya kamata yadda da wannan. So kar ku manta da ni'imar da Ubangiji ya muku na zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kar ku jefa kanku a cikin ruɗu. Duk wani azzalimi da zai zalunci, ku riƙe hannunsa kar ya zalunci. Kada ku zama mutanen da Allah ya buga misali a kansu: wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'amillah. Allah ya ba su ci, ya ba su sha, ya ba su arziki, ya ba su kaza. Mutanen Makka kenan suka kafirce da ni'imar da Ubangiji ya muku. Yanzu 'yan Najeriya, ba ku gode Allah ba nutsuwar da kuke da shi da ita da dan kwanciyar hankalin da ku samu? Kun manta da bala'in da yake baya. Yanzu za mu zo mu gayyato kanmu tashi hankali da bala'i, mu zo kuma mu ta kashe kawukanmu, mu ta ƙona dukiyoyin junanmu. Yanzu haka kuna ganin daidai ne? Ya matasa, ya samari, ya wanda za a ba su sha, ya wanda za a ba su makami, ya wanda za a abin nan, yanzu ku ne sababin da za ku hana mu kwanciyar hankali, ku hana mu zuwa masallaci, ku hana mu zuwa ofis, ku hana mu aiki. Kar ku yadda, kar ku yadda da wannan, ba daidai ba ne. Mai lura, mai sa ido ya san abin da ƙasar nan take ciki daga jin labarai da irin abubuwan da ake nunawa na gaskiya da na ƙarya, Allahu a'lam biha. Ya san cewa akwai firgici, amma muna da garanti Ubangiji ba zai tozarta mu ba, insha Allah. Za mu yi ta addu'a: ya Allah, ba mu da mulki a hannunmu, ba mu da ƙarfi a hannunmu, ba mu da kaza a hannunmu, amma muna da addu'a. Kuma wallahi ba wanda addu'a ba ta cinsa. Ku ta addu'a, in sun shirya Allah ya barar. Ku ta roƙon Allah, duk wani mugu Allah ya mayar masa muguntarsa kansa. Kada Allah ya ba su daman firgita mu, kada Allah ya ba su daman jefa mu cikin wayyo Allah ne ya su. Lura da wannan to zai sa mu tsaya mu yi addu'an nan da gaske, kuma mu sani cewa ashe larura ne zaman lafiya. Ko mun wa'azinka, ko mun karatunka, ko mun me ɗinka, in ba zaman lafiya wa'azin ma bai zai yi ba. Akwai lokacin da aka yi a ƙasar nan sallar Juma'a wasu sun daina zuwa wallahi, saboda ba zaman lafiya. To dan adam yana ɗanɗanan jin daɗi ne inda kwanciyar hankali. Ko me ake ciki, duk wahala da ake ciki, zaman lafiya ya fi komai. Shi yasa malamai suke cewa zaluncin shugaba na shekara 60, shugaba ya zalunci mutane shekara 60 yana gana musu azaba, azzalimi ne yana zaluntar su, inda zaman lafiya wallahi shi ya fi alheri da a ce ƙasa ta wargaje a yi yaƙin shekara ɗaya. Zaman haƙurin zaluncin shekara 60 ya fi alheri sama da a yi yaƙi a ƙasa na shekara ɗaya, a yi faɗa na shekara ɗaya. Ibn Taimiyya yana ta'aliki, ya ce tajriba, experience, yau da gobe ya tabbatar da haka ne. Komin ni'imar da ƙasa take ciki, da an shiga yaƙi shekara ɗaya ba ta ganuwa. Kuma na gaya mu kar ku manta, ƙaramin abu shi yake tada hankali. So kowa ya riƙe hannun ɗansa, kowa ya riƙe hannun wato yaransa. Kuma wajibi ne mu zama masu kishin ƙasarmu da al'ummarmu. Idan ba mu yi haka ba, to wallahi mun zama butulu akan abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mana. Akwai sako guda biyu. Sako na farko shine, ya ku yan uwana, mu taimaki zaman lafiyan nan. Kuma duk wanda ya zo yake neman a samar da kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin al'umma, a taimake shi. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da aka kawo, muna jin labarin abubuwan da ake na alkhairi. Mu haɗuwa da shi ba wallahi, amma labarin abubuwan da yake yi da niyyarsa na tsaftace dabanci da yaƙe-yaƙe da amfani da makami a garin nan, ya yi ƙoƙari. Ya kamata a yi masa addu'a Allah ya ƙarfafe shi.
Kar ku manta, in sun yi ba daidai ba, muna gaya muku anan sun yi ba daidai ba. Haka ne? To ko in sun yi daidai, ya kamata mu musu addu'a Allah ya karfafe su. Buwan Allah nan yana ƙoƙari, yana buƙatar a yi masa addu'a Allah ya ba shi mataimaka na ƙwarai. Amma muna ba shi shawara: kama 'yan daba, kama 'yan shaye-shaye, kama masu amfani da makami, a fara kuma kama masu sa su suna amfani da makama. Na ɗaya kenan. Eh, ƙwarai da gaske, shine adalci. Saboda yaran nan a zaune suke, gayyato su ake yi, a biya su kuɗi. So sai a nemo, ku yi bincike naku na 'yan sanda, ku tabbatar su waye masu sa su. Kowa yake bai fi ƙarfin ƙasar nan ba. Ku kama shi, ku ɗaure shi, ku gaya mutane yana taimakawa samari wajen amfani da makami. Idan kai wannan, ranka ya daɗe, ka yi adalci. Sannan abu na biyu, a shigar da malamai cikin al'amarin wa'aztar da yaran nan. Tsabar ƙarfi da amfani da bindiga da ɗan sanda da soja ba shi zai gyara yaran nan ba. Zukata suke buƙata a gyara musu. So idan an kama yara 60, 100, 200, 600, kafin ka kai su kotu ko kurkuku, a nemi malamai da suke da fasahar zance, za su iya jawo hankalinsu su nuna 'yan uwa ne su, ba ƙin su ake yi ba. A faɗakar da su Allah, a ja musu ayoyi da hadisai da haɗarin zubar da jini da tayar da hankali. Ka tara su a wuri guda, a yi musu lacca, wancan malami ya zo, wancan malami ya zo, wancan malami ya zo, wallahi da yawa za su gane. Amma in ba ka yi musu haka ba, dan kai amfani da ƙarfi ka kai su kurkuku ka ɗaure su, ko kai su kotu aka ɗaure su, wani zai je kurkukun ya daɗa zama mutumin banza. So amma ka nuna musu Allah kafin kai hukunci a kansu, da yawa wasu ma za su ɗaga hannu su ce maka sun tuba. To muna ba da shawara a shigar da malamai da kuma ƙwararru waɗanda suka san rayuwa cikin 'yan boko wayayyu da suka goge a rayuwa, su rinƙa yi musu nasiha, suna gaya musu ya rayuwa take. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Shawara ce muke bayarwa, Allah ya sa a yi aiki da ita. Abu na ƙarshe shine, ya ku 'yan uwana, gobe za a yi zaɓe insha Allah. Zaɓen nan makoma ce gare mu ta rayuwarmu a nan. Muna fatan Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Kada ku manta da wa'azukan da aka yi muku a baya: ba gudu ba ja da baya. Ku fito ku bayyana 'yancinku. Ku fito in har kuna son alheri, ku fito ku tsitsinci mutanen kirki a cikin waɗanda suka fito suke neman nan, ku zaɓe su, ko da ba su ba ku ko kobo ba, ko da kuma ba ku san su ba, ba ku taɓa yin alkawari da su ba. In dai mutumin kirki ne, to ku zaɓe shi. Kuma a cikin kowace jam'iyya, ba mu ware wata jam'iyya muka ce guda ɗaya, don ba jam'iyyar gidan Annabi Muhammadu a cikinta, sallallahu alaihi wasallam. So duk inda na kirki yake na ƙwarai, naku ne. Amma wannan magana ba a so mu faɗa, zafi ne da ita, amma ita ce gaskiyar magana. Ba zai yi mu ce mu shiru, ba za mu ce ku zaɓi mutumin kirki ba. Ku zaɓi mutumin kirki a ko'ina yake. Kuma ina nasiha ga waɗanda za a zaɓa da wanda za su yi zaɓe. Shi wanda za a zaɓa ya ji tsoron Allah idan an zaɓe shi, ya duba halin da talakawa suke ciki da matsaloli, ya taimaka ya biya musu bukatunsu da zai iya yi, ya yi don Allah da kishin ya taimaki al'umma, ba da kishin ya cika aljihunsa, ya gina gidaje, ya samu kadarori, ya samu matsayi, ba wannan ba. Ka yi da kishin so kake ka taimaki al'umma. To ko in dai so kake dan ka taimaki al'umma ka agaza musu, ina ga ban ga dalilin da zaka sa a yi amfani da makami a kashe wani dan bai zaɓe ka ba. Ku yi dan Allah, sai Allah ya taimake ku. Ku kuma waɗanda za ku yi zaɓe, duk wanda za ka je ka dangwala masa ƙuri'a, ka sani cewa Allah sai ya tambaye ka, tunda zaɓensa ka yi, ka ce ka yadda da shi. Don me ka yadda da shi? Saboda ya biya ma wata buƙatar ka kai a karan kanka? Saboda ya maka alƙawarin zai maka kaza, ko yana da alaƙa da wani naka? A'a, ku duba almaslahatul amma, gamammiyar maslaha. In na zaɓi wani, me zai yi wa al'ummata? Ba me ya bani ba. Kar ku kulla mubaya'a ku da zaɓen mutanen ku, me ya baka, me ya turo maka, me ya yi maka ba. Kai a karan kanka ya baka, ya kashe mutum kaza da talauci, ko ya kashe mutum kaza da zalunci, ya kassara mutane. Dukkan waɗanda za ku zaɓa ɗinnan suna da tarihi fa a baya. Kowannensu in an binciko yana da tarihi. Ku duba me suka yi a baya.
Ba wai me aka baka, me za a baka ba. Ka duba Allah. Kuma duk wanda ka zaɓa, to ka sani in Allah ya tsaye da kai ya tambaye ka, zaka ce, "Ya Allah, na zaɓe shi ne saboda kaza." Kana da abu. Kuma kar ku manta ku musulmi ne, kar ku manta da addinin ku. Me ribar ka in ka zaɓi wani? Me zai maka addinin ka kai? Kuma me riba in ka zaɓi wanda yake zai wulakanta addinin ka ko ya tozartar da kai? To ku nutsu, shawara ce muke ba ku ta ƙauna dan Allah. Ku zaɓi mutane dan Allah. Duk wanda ya zaɓi wani saboda kuɗin da aka bashi, ya yi ha'inci, ya ha'inci kansa, ya ha'inci ƙasarsa. Ku duba cancanta. Haka malamai suke ta faɗa, kuma haka muke ta faɗa. Muna fatan a yi lafiya a gama lafiya. Kuma lallai mutane su fita. In ba ku fita kuka je kuka fidda 'yan ku ba, za a je a yi abin da ba shi kuke so ba. Musamman dattawa da iyaye da manya, kowa da kowa ya fita ya je ya bayyana 'yancinsa, ya dangwala wanda zai dangwala, ya dawo gida ya ta addu'a, Allahumma sallim, Allahumma sallim. Allah ya Ubangiji, mun roƙe ka, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Ubangiji, ka kwantar mana da hankali. Allah, ka raba mu da ruɗu da tashin hankali. Ya Allah, duk wanda ya shirya mana makirci, ka mayar masa kansa, na ciki ko na ƙasar waje. Ya Ubangiji, kai mana maganin duk wanda ya shirya mana tashin hankali. Ya Allah, in sun shirya ka ɓarar. Ya Ubangiji, in sun ƙulla ka kwance. Ya Ubangiji, ka sa addu'o'inmu za su yi galaba da rinjaye. Ya Allah, ka sa mu je mu jefa ƙuri'an nan lafiya, mu dawo lafiya. Ya Allah, duk na ƙware, duk na kirki, ka taimake shi, ka agaza masa, ka tallafa masa. Ya Ubangiji, taimakon ku muke nema, zaman lafiya muka nema. Ya Ubangiji, shi muka yadda da shi. Muna fatan ka yi mana ni'ima da zaman lafiya. Ya Ubangiji, kar ka jefa mu cikin wayyo Allah ni yasu. Ya Allah, kar ka sa mu halin da za mu zo muna kuka muna cewa mun shiga uku. Ya Allah, kada ka haɗa mu da shugabanninmu da za su gigita mu, su firgita mu, su jefa mu cikin hali kakanikayi, tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila. Ya Allah, kai mana zaɓi daga gare ka. Ya Allah, ka fi mu sanin halinsu, ka fi mu sanin ɗabi'unsu, ka fi mu sanin cancantarsu. Ya Ubangiji, ka zaɓo na kirki, ka taimaka masa, ka taimaka musu, ka agaza musu. Ya Allah, ba dan halinmu ba. Allahumma walli umurana khiyarana ولا تول أمورنا شرارنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.